Hukumar shirya jarabawar shiga manyan makarantu ta ƙasa JAMB za ta mayarwa masu larurar makanta kuɗin da suka siyi fom domin rubuta jarabawar UTME. Gwamnatin tarayya za ta fara raba bashin naira biliyan 200 ga masu ƙanana da matsakaitan sana'o'i a faɗin ƙasar nan. Sifetan 'yan sanda ya nuna rashin amincewarsa da samar da 'yan sandan jihohi a yayin da gwamnatin tarayya ta jaddada ƙudurinta na samar da 'yan sandan. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkam da sake kasancewa a labaran ƙasa. Yau muna Talata 14 ga watan Shawwal shekara ta 1445 bayan hijira, daidai da 23 ga watan Afrilun 2024 miladiya. Jami'in tuntuɓa na hukumar shirya jarabawar shiga manyan makarantu ta ƙasa JAMB a jihar Legas, Farfesa Olanrewaju Fabuhun, ya ce hukumar za ta mayarwa da masu larurar makanta kuɗinsu da suka yi amfani da shi wajen siyan fom ɗin zana rajistar rubuta jarabawar UTME. Laruwaju, wanda ya kasance tsohon shugaban jami'ar Legas, ya ba da wannan tabbacin ne a wata cibiyar yin karatu daga nesa da ke Legas, inda masu larurar makanta daga Legas da Ogun suka zauna domin rubuta jarabawar. A cewar masu buƙata ta musamman 88 ne suka yi rajistar rubutawar jarabawar a UTME a cibiyar, amma 82 ne kadai aka ga fuskokinsu. Ya ce matakin na da alaka da ganin an ƙarfafa gwiwar masu buƙata ta musamman. A yau ne shugaban kasa Bola Tinubu zai tashi daga Abuja zuwa masarautar ƙasar Netherlands domin yin wata ziyarar aiki. Wata sanarwa da kakakinsa Ajuri Ngelale ya fitar ta bayyana cewar shugaban ƙasar zai kuma halarci taron Majalisar Bunƙasa Tattalin Arziki ta Duniya, wanda za a yi ranar 28 zuwa 29 ga wannan watan da muke ciki a ƙasar Saudiya. Sanarwar ta kara da cewa gayyatar da Firayim Ministan ƙasar Netherlands Mark Rutte ya yi wa shugaban kasa Bola Tinubu za ta taɓa muhimman batutuwa sabutuwan samar da ci gaba, sannan kuma zai gana da Sarki William Alexander da Sarauniya Maxima ta masarautar. Kazalika, shugaban ƙasar zai halarci taron 'yan Najeriya da ke gudanar da harkokin kasuwanci da zuba jari a ƙasar ta Netherlands, wanda zai tattauna kan hanyoyin da ƙasashen biyu za su ci gajiyar juna ta ɓangaren yin ƙawance, musamman aikin gona da kuma sarrafa albarkatun ruwa da ake da su. Kwamitin karɓar ƙorafe-ƙorafe kan zaɓen fidda ɗan takarar gwamnan jihar Ondo da aka kammala ya ce zuwa yanzu ya karɓi ƙorafi guda uku daga masu neman takara uku da suka shiga zaɓen fidda gwanin. Shugaban kwamitin mai mutum biyar, Muhammad Abubakar, ne ya bayyana hakan a yayin taɗinsa da manema labarai a birnin Akure. Muhammad Abubakar, wanda ya kasance tsohon gwamnan jihar Bauchi, ya ce ƙorafe-ƙorafen sun fito ne daga Olubenga Idima da kuma Jimmy Odimayo sai Adewale Akinterinwa. Ya kara da cewa masu neman takarar da suka harzuka sun yi korafi kan yadda ba a gudanar da zaɓen a wasu mazaɓu ba, sannan kuma sun ce an tafka magudi a cikinsa. Wata fasinjar jirgi da ba a kai ga bayyana sunanta ba ta mutu a cikin jirgin Delta Airlines a lokacin da yake tsaka da tafiya a sararin Subhana daga Atlanta zuwa Lagos a jiya. Rahotanni sun bayyana cewar ta mutu ne a sakamakon wata rashin lafiya da ta same ta a daidai lokacin da ake tafiya, yayin da ya rage sa'o'i 3 jirgin ya sauka a jihar Lagos. Duk da cewa matakin ya sa matuƙa jirgin saurin zuwa Lagos, to sai dai yanayin na cida da hadari ta sa dole matuƙan suka karkatar da jirgin zuwa Lome na ƙasar Togo. Jirgin ya ƙara yada zango a birnin na Lome sakamakon shan mai da kuma rashin kyawun yanayi da aka fuskanta, kamar yadda wasu matafiya suka bayyana. Jirgin na Delta Airlines mai lamba A 330 200 na ɗauke da fasinjoji 215. Hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta ta fitar da sunayen ƙarshe na 'yan takarar gwamnan jihar Edo da za a yi nan gaba kaɗan. Kunshin sunayen mutanen sun kai 17, wanda ya haɗa da maza 16 sai kuma mace guda ɗaya. Haka zalika, hukumar ta INEC ta bayyana cewa za a fara gudanar da yaƙin neman zaɓen gwamna a gobe Laraba 24 ga wannan watan da muke ciki, gabanin zaɓen da za a yi ranar 21 ga watan Satumba.
Sanarwar dai wadda ta fito da hannun kwamishinan hukumar zaɓe na ƙasa kuma shugaban kwamitin wayar da kan masu zaɓe Sam Olumekun ya bayyana cewar wasu jam'iyyu sun sake shirya sabon zaɓen fidda gwanin 'yan takara kafin ƙarewar wa'adin da aka ba su na ranar 15 ga watan Afrilu. Kuna sauraron labaran ne daga nan Arewa Rediyo da ke kan mita 93.1 akan zangon FM. To barkanmu da dawowa. Babban sifetan 'yan sanda na ƙasa Kayode Egbetokun ya nuna rashin amincewarsa da ƙirƙirar 'yan sandan jihohi, inda ya gargaɗin cewa gwamnonin jihohi za su mayar da su 'yan amshin shata ta hanyar haɗa baki da su domin tauye haƙƙin wani ko kuma bullo da wata matsala ta tsaro. Sifetan 'yan sandan ya bayyana haka a yayin wani taro da majalisar wakilai ta shirya domin yin muhawara kan samar da 'yan sandan jihohi a jiya. To sai dai kuma gwamnatin tarayya ta sake jaddada cewar babu ja da baya kan shirin samar da 'yan sandan na jihohi. A yayin taron, mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima ya nanata kudurin gwamnatin shugaban kasa Bola Tinubu na sabar da kyakkyawan tsari wajen kirkirar 'yan sandan na jihohi. Matan gwamnan jihar Osun Ademola Adeleke sun fitar da mabambantan fastoci na yin maraba da zuwan mai ɗakin shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu. A yau ne mai ɗakin shugaban ƙasar za ta ziyarci jihar ta Osun. Matan gwamnan da suka hada da Ngozi da Titilayo kowacensu na ci gaba da ikirarin cewa ita ce mai riƙe da ofishin mai ɗakin gwamnan jihar wadda ta yi wa matar shugaban ƙasa barka da zuwa. Dukkanin matan biyu sun fitar da fastoci mabambanta da ke yi wa mai ɗakin shugaban ƙasar barka da zuwa jihar tasu. Kwamitin lantarki na Majalisar Dattawa ya yi sammacin ministan samar da makamashin lantarki na ƙasa Adebayo Adelabu da manyan jami'an hukumar kula da harkokin lantarki ta ƙasa domin jin ba'asinsu dangane da ƙarin kuɗin wutar lantarki da aka yi a kwanan nan. Shugaban kwamitin Sanata Enyinnaya Abaribe ne ya bayyana hakan a jiya a yayin da wata ziyara da kwamitin ya kai wa ma'aikatar lantarki ta ƙasa da ke Abuja. Abaribe ya bayyana damuwarsa kan yadda harkokin lantarki ya taɓarɓare a ƙasar nan, inda a yanzu lokaci ne na yin gyara. Ya ce duk da irin maƙudan kuɗin da ake zubawa a ɓangaren samar da lantarki a ƙasar nan, a yanzu bata sauya zani ba, inda ya ɗiga ayar tambaya kan dalilin da ya sa kamfanin lantarki na ƙasa TCN da sauran hukumomin da abin ya shafa ke barin ana samun ɗaukewar lantarki a ƙasar nan a tsawon shekaru. Zuwa yanzu cibiyar daƙile yaduwar cututtuka ta ƙasa NCDC ta tabbatar da mutuwar mutane takwas, sannan kuma ana zargin wasu 208 sun kamu da wata bakuwar cuta biyo bayan barkewar cutar da aka samu a jihar Sokoto. Manajan cibiyar Dr. Ibrahim Usman ne ya bayyana hakan a yayin ganawarsa da jami'an ma'aikatan lafiya ta jihar, inda ya ce lamarin ya faru ne a ƙaramar hukumar Sabon Birni da ke jihar. Ya kara da cewa cibiyar tare da gwamnatin jihar Sokoto sun yi gaggawar ɗaukan matakan da suka dace domin daƙile bazuwar cutar wadda har yanzu ba a kai ga tantancewa ba, a yayin da aka ɗauki samfurinta zuwa cibiyar domin yin bincike. Gwamnatin tarayya ta ce nan ba da jimawa ba za ta fara raba bashi ga masu kanana da matsakaitan sana'o'i da kuma masana'antu a ƙarƙashin shirin bayar da tallafin naira biliyan 200 na fadar shugaban ƙasa. Idan ba a manta ba, shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ƙaddamar da tsarin a ranar 17 ga watan Oktoban bara a wani mataki na rage raɗaɗin janye tallafin mai da kuma tsadar rayuwa da ake ciki. Ministar masana'antu, kasuwanci da zuba jari Doris Uzoka Anite ta ce an ɗauki matakin ne sakamakon nasarar aiwatar da shirin tallafa harkokin kasuwanci mai suna Nano da ake kan yi yanzu haka. Ta ce an warewa kowane ɓangare naira biliyan 75 domin tallafa a ƙanana da matsakaitan 'yan kasuwa da ƙarƙashin shirin na fadar shugaban ƙasa, wanda ƙari ne akan naira biliyan 50 da ake amfani da su wajen gudanar da shirin na Nano. Ƙarshen labaran kenan, sai dai kafin mai sallama ga muhimman kanin su. A cikin Labaran kun ji cewa hukumar shirya jarabawar shiga manyan makarantu ta ƙasa JAMB za ta mayar wa masu larurar makanta kuɗin da suka siyi fam domin rubuta duk jarabawar UTME. Gwamnatin tarayya za ta fara raba bashin naira biliyan 200 ga masu kanada da matsakaitan sana'o'i a faɗin ƙasar nan. Sifetan 'yan sanda ya nuna rashin amincewarsa da samar da 'yan sandan jihohi a yayin da gwamnatin tarayya ta jaddada ƙudurinta na samar da 'yan sandan. Karin maganarmu na yau na cewa daɗewar ruwa a gulbi shi ke kawo gansai. Daɗewar ruwa a gulbi shi ke kawo gansai shine karin maganar mu na wannan rana. A madadin Abdulmumin Tsanyawa, ni Fatima Binta Muhammad nake sai an jima idan Allah ya kai mu.